Assalamu alaikum wa rahmatullah. La famille, barka da safe Juma'a. Kuma mu gama da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau muna kira da babban murya ga shugaban ƙasarmu mai adalci, shugaba na gari, babanmu kuma shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani. Ya 'yan uwana mazamna ƙasar Libya, ya ku matasa, lokaci yayi da ya kamata mu fito kanmu da ƙwalƙwatanmu. Mu yi partagen waga bidiyo har ta samu ta kai ga shugaban ƙasa. Idan ya samu saƙonmu, shugaban ƙasa, Allah shi ke komai. Amma muna roƙonka ka tashi, Allah ya taya ma, ka yi ƙoƙarinka iyayenka ka fidda matasanka daga cikin wannan ƙasa. Idan kuma mun koma gida, shugaba, duk wanda ya iya wata sana'a, mu ba mu buƙata a ɗauki kuɗi a ba mu kyauta. Da sana'o'inmu na hannu, shugaba, a tallafa mana, a tallafa mana da kayan aiki. Wanda suka iya wani aiki, in akwai wajen sa su, a sa su, shugaba. Wannan mutanen tun suna son zama da mu, ya kai sun fara nuna mana ƙiyayya, ya kai sun fito ƙirƙiri su nuna ba sa ƙaunar mu. Shugaba, a dibe mu. Duk shugaban ƙasar da kaga ɗan Nijar ya ce ma baba wani, wallahi ba ƙaramin mutum ba ne. Muna da ɗabi'a guda 'yan Nijar, duk shugaban ƙasar da kaga ba mu iya kiran sunan shi sai mun lakanta shi da baba wani. Wannan shugaba a zukatanmu ne yake, ba a baki ba, wallahi a zukatanmu ne yake. To babanmu Abdurrahman Tchiani, a dube mu, mu matasa, a sanya mana hannu. Sannan kuma kira ga matasanmu da ke zaune a cikin ƙasar Libya, dan Allah ku guji taro wuri guda, ku raba kanku da zuwa kasuwa kuna zama. In baka da abin da za ka yi kasuwa, dan Allah ka zamna a inda kake. Masallacin Juma'a, ku bar taro kuna taya masallacin Juma'a da fifinku. A cikin 'yan kwanakan ga mutanen ga babu abin da ba za su iya yi ba. Kowa ya ankare, kowa ya ankare, saboda tafiya duk in ba kai kai niyya ka yi ta ba, ko ka ba da kanka da kanka aka ɗauke ka aka kai ka, in dai kama ka ne za a yi a kai ka, a wulaƙance ne. Jama'a, da Allah a kiyaye, a kiyaye jama'a, kuma a yi partage da Allah bidiyon nan mu samu ta kai wajen Baba Tchiani. A dibe mu, mu matasa da muke wannan ƙasa.